Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa. Bayanin da na ɗauko shine na maganan symptoms, incubation period da severity, ma'ana alamomi irin incubation. Kagan aka fassara incubation da Hausa, ana maganan kaman dahuwa kenan, ko kaman a sa abu ya nuna, ko alamominta da dahuwanta ko nunanta a jikin ɗan adam, da kuma severity da tsananinta a jikin ɗan adam, su ne zan yi magana yanzu. Kamar yadda bayanai suka gabata, kuma kamar yadda na san mutane da yawa sun sha jin bayanai sosai akan ita wannan ƙwayan cuta ta corona. To mun sani cewa in dai ana so a ce mutum yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta SARS-CoV-2 mai kawo cutar COVID-19, to babu wata hanya da ta wuce ƙwara ɗaya ta iya tabbatar da haka. Hanyar kuma ita ce ya zama an auna mutum, an ɗauki sample ɗin shi, wani sample, ban san menene sample da Hausa ba. Ana iya cewa an ɗauki wani ɓangare ko wani ruwa-ruwan jikin mutum domin a je a auna shi. Kun san ana ɗaukan jini, ana ɗaukan fitsari, ana ɗaukan bayan gida da sauransu da sauransu. To ita wannan ƙwayan cutar hanya guda ce, shine ko dai akwai irin wannan tsinke mai auduga ɗin nan wanda mai kama da wanda ake sakatan kunne da shi, ko ana kiran shi swab. To akwai mai wanda sandan shi tana da tsawo, shine ake amfani da shi idan za a ɗauki sample misali na bayan gida, ko kuma in za a ɗauki sample na misali mata a gabansu, akan saka shi domin a ɗauko abin da ake cewa deep vaginal swab, ko kuma a ɗauki na hanci ko na maƙogwaro. To da irin shi ake amfani, ko a sa a maƙogwaro ko kuma a sa a cikin hanci domin a ɗauka. Idan aka saka shi, to shine in aka ciro shi yana da wata 'yar kwalba ko kuma wata 'yar sanda mai wadda za a zuba ainihin media a cikinta. Wani kuma ba ma sai an zuba media ɗin ba, aka sa shi aka rufe shi, sai a je a kai ma ainihin inda za a yi bincike. To kuma hanya guda ta yin binciken shi ita kaɗai ce aka sani kuma aka tabbatar a duniya, shine ta abin da ake ce ma real time RT-PCR, real time reverse transcriptase polymerase chain reaction. Suna ainihin binciken, tsarin bincike da ake iya gano ita wannan ƙwayar cutar. Kuma shi wannan tsarin bincike ba komai yake yi ba, shine yakan duba ne daga cikin wannan sample ɗin, wato sinadarin ruwan da aka ɗauka daga cikin ɗan adam, shin akwai dama akwai abubuwa da yawa a ciki. Za a samu ƙwayan halittar ɗan adam a ciki, za a samu waƙila wasu ƙwayan cutan kamar bacteria da sauransu za a samu. To amma ita wannan nata haƙiƙanin shine za a je in aka fitar da shi aka tsara, za a saka wasu sinadarai wanda za su kashe komai da komai, su lalata komai da komai, sai na ainihin abin da ya shafi RNA kawai za a bari. To shine don haka shi wannan RNA yanzu sai a je a baza shi a mashin ɗin, zai shigar da shi. In ya shigar da shi, akwai hanyoyin da zai bi, mechanisms kala-kala da principles da za a bi, sai ya zama ya fitar da taswiran shi wannan RNA ɗin, sai ta fitar da shi, sai ta ce ga taswiran wannan RNA ɗin. Don haka ana fitar da wannan taswiran RNA ɗin, sai ta auna shi da sauran taswirorin na RNA daban-daban a duniya, da na ɗan adam da na dabba da na ƙwayan cuta barkatai, sai a gano wanne ne ya yi matching, wanne ne ya daidai da shi. Saboda haka da ya yi daidai da shi fi'u, sai ka ga abun kwamfuta ta nuna ya yi, sai ya nuna wani peak ya yi sama sosai, sai ce a na wannan ƙwayar cuta ce. In ya zo ga wannan ba zai tashi ba, in ya zo ga wannan ba zai tashi ba, amma da ya zo ga wanda ya daidai da ita sai kawai ya tashi sama. Shine sai curve ɗin ya tashi sama. In ya tashi sama sai ya gane cewa okay, wannan ƙwayar cutan shiga cikin ta. To ta haka ake gano ta. Kuma ana nan ana ta ƙoƙarin bincike domin a ga gano wasu hanyoyi mafi sauri da za a gano ita wannan cutan ba ta RT-PCR nan ba. Amma dai zuwa yanzu ta RT-PCR ne kawai. Kuma kamar yadda na ce, ana ɗaukan samfur ne na hanci ko na maƙogwaro sai amfani da shi domin a tabbatar. Insha Allah idan muka dawo kuma zan ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.